Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata yarinya mai suna Karina. Karina ta kasance yarinya ce mai buri sannan kuma mai matuƙar kwaɗayi. Karina ta kasance iyayenta ba wasu masu ƙarfi ba ne ba, amma kullum burin Karina shi ne i kasance ta ci kaji, don kwata-kwata Karina ba ta son cin abinci sai dai kaji, don ko namomi ma ba kowane nama Karina take ci ba, duk naman da za ta ci ta fi so ta ci kaji. Ya kasance a gidan su Karina kullum ba a yin girki da nama sai sallah, ita ma da sallar ya kasance iyayen Karina ba sa iya yin layya, sai dai ɗan naman da aka san musu a maƙota, to da shi ne suke samu su ɗan yi girki, su ɗan saka nama, su yi ta murna yau dai sun ci abinci da nama. Saɓanin garau-garau ɗin da suka saba ci kullum. Wannan abu yana matuƙar ƙona wa Karina rai, sannan tana matuƙar jin haushi yadda take da burin cin nama, musamman ma naman kaji, amma a ce naman rago ma ba ta iya ta samu ta ci shi har sai a sallah. Don kuma shi ma ba wani da yawa ba wanda za ta ci ta ƙoshi, sai ɗan wanda maƙota suka san mata. Wannan dalilin ne ya sa wata rana Karina tana zaune a cikin ɗakin mahaifiyarta, ta zauna tana ta tunani, ya kamata in nema wa kaina mafita. Idan na tsaya na biye wa ta iyayena, to fa ba zan taɓa samun nama in ci in ƙoshi ba kamar yadda nake da buri. Dole ne in nema wa kaina mafita. Bayan ta gama wannan tunanin nata, sai ta ɗauko wata jakarta tana dubawa, sai ta ga ta samu ɗan kuɗaɗe kaɗan haka ba wasu masu yawa ba. Kuɗin ya kasance ta same su ne lokacin da ta dawo daga makaranta. Sai ta fake da ba ta da lafiya, sai ta tsaya a kan hanya tana bara. Da haka ta samu ta haɗa wannan kuɗin, ba tare da iyayenta sun san cewar ‘yar tasu tana yin bara ba. Ko da ta fito da kuɗin nan sai ta yi murmushin jin daɗi. Nan fa ta kama hanyarta ta tafi gurin mai saida balangu. Ta siyo naman balangunta ta dawo gida, ta samu guri ta zauna tana cin balangun, amma a ranta tana cewar, jibi daɗin balangun nan, ina kuma a ce kaza ce. Gaskiya sai na san duk yanda zan yi, i zamana kullum da kaza nake karyawa, sannan kaza zan ci na kwanta. Allah ya sani cewar ina matuƙar ƙaunar naman kaji, amma in na tsaya biye wa iyayena, to tabbas zan mutu ne da cin garau-garau. Ya kasance a maƙotan su Karina akwai wata mata mai kiwon kaji mai suna Hajiya Larai. Sai ya kasance Karina ta tashi ta tafi gidan Hajiya Larai. Bayan sun gaisa da Hajiya Larai, sai take ce mata, ina so ne daman in rinƙa zuwa da asuba kafin in tafi makaranta, in rinƙa taya ki aikin kajin nan. Na ga aikin ya yi miki yawa, ni kuma ba wani aiki nake yi a gida ba. Hajiya Larai ta ji daɗin maganar da Karina ta ce, sannan ta yaba da hankalin da Karina take da shi. Sai take cewa da Karina, to shi kenan ‘yar albarka, na gode, Allah ya kai mu goben sai ki fara zuwa. Daman na gaji da aikin almajiran nan, ba za su taɓa yi maka aiki mai kyau ba, amma kin ga tunda yanzu ke ce za ki rinƙa yi, to tabbas za ki yi min aiki mai kyau. Sai ya kasance kullum Karina tana zuwa gidan Hajiya Larai ta taya ta aikin kaji. Ta taya ta aikin kaji. Sai ya kasance yau da gobe har Hajiya Larai ta saba da Karina. Sai ya kasance ta fara tafiya tana barin Karina a gurin. Idan Karina ta faki idon Hajiya Larai, sai ta dumbuzi kajin nan, sai ta samu sai ta fita da su, ta ɗaɗɗaure musu ƙafafu sannan ta ɗaɗɗaure musu baki, ta inda ko da kuka ma ba za su iya yi ba, bare Hajiya Larai ta jiyo ta. Hakanan za ta zo ta ƙarasa wa Hajiya Larai aikinta. Kajin Hajiya Larai sun kasance suna da matuƙar yawa, ta yanda Hajiya Larai ba za ta taɓa iya ganewa ba don an ɗebi guda biyu ko uku.
Hakanan za ta yi wa Hajiya Larai aiki sosai, ta tsaftace kajin nan, sannan ta zuba musu ruwa da abinci, komai a wadace. Hakan ya faranta wa Hajiya Larai rai, take daɗa gode wa Allah da ta samu Karina a matsayin sabuwar mai aikinta. Tana matuƙar ganin mutuncin Karina, sannan tana matuƙar ƙaunarta. Hakanan Karina idan ta koma gida, za ta fige kajin nan, ta soye abinta ta ci, ba za ta san wa mahaifiyarta ko ƙannenta ko da ƙashi ba. Idan suka tambaye ta, shin Karina, a ina ne kika samo wannan kajin kika zo kika soya? Sai ta ce da mahaifan nata, ai maƙiyaci ba zai taɓa cin daɗi a duniya ba. Ba dai su wa'innan ƙannen nawa su ba za su je su nema ba? To aikin da nake yi wa Hajiya Larai shine take ɗaukar kaji take bani. A kwana a tashi ba wuya sai ya kasance Hajiya Larai ta lura da cewar a yanzu fa kajinta suna raguwa ne. Wannan dalilin ne ya sa ta fara shiga damuwa. Ita dai bata ga kaza ko guda ɗaya ta mutu ba, amma ta lura da cewar yawan kajinta yana raguwa. Hakanan ya sa ta ƙirga yawan adadin kajinta guda 800. Hakanan suka ci gaba da yi ita da Karina. Kullum suna gyara kajin, su tsaftace su, sannan su zuba musu abinci. Bayan wata ɗaya, sai Hajiya Larai ta lura da cewar kajinta guda 100 babu su, a yanzun sauran guda 700, saɓanin a da guda 800. Ta ɗora hannu a ka ta yi ihu ta sanar da Ubangijinta, sannan take cewa a ranta, to wa ya sani ko da adadin kajinta ma sun fi guda 1000. Tabbas Karina abar zargi ce, ita dai dama ta ga ita ba wani abincin kirki take ba wa Karina ba, sannan kuma ba wani kuɗi take ba ta ba. Amma hakanan Karina take mata aikin nan da ƙwarin gwiwa, ko gajiya ba ta yi, kenan tana fanshewa ne a jikin kajinta. Nan fa Hajiya Larai ta fara zirga-zirga, ta cika ta batse tana buga hannaye, kawai jira take yi Karina ta shigo domin ta yi mata dukan tsiya. Bayan Karina ta shigo gidan Hajiya Larai, sai Hajiya Larai ta haɗa mata jini da majina, ta yi mata dukan tsiya, sannan ta kora ta, ta ce kada ta ƙara zuwa mata gida da sunan ta zo ta taya ta aikin kaji. Karina ta ci kuka, ba wai kukan dukan da ta ci ba, a'a, sai kukan ta ina yanzu za ta riƙa samun kajin da za ta ci. Ita sam ba son cin abinci take ba, ita kawai burinta shine ta ci kaji. Bayan ta koma gida, iyayenta suka ga dukan da aka yi mata, suka ce wa ya dake ta haka? Sai ta gaya musu komai, daman ta riga da ta raina iyayenta, ba wai tsoronsu take ji ba. Sai take cewa da su, Hajiya Larai ce, ta gano da cewar ina iban mata kaji. Sai mahaifiyarta ta yi salati ta sanar da Ubangiji, sai ta ce da ita, yanzu dama ba kyauta take baki wa'innan kajin ba, kika zo kina dafawa, ki soya ki ci. Daman dai na yi tunanin cewar ita ko ya za a yi ta riƙa baki waɗannan ubannin kaji. Ina shirin in je in same ta, Allah ya yi za ta riga ni. Ai gwanda da ta zane ki, kaɗan ma kika gani, ai tun da kika zaɓi kwaɗayi, to yanzu kika fara ganin wahala. Ta ce ta shigewarta ɗaki abinta. Sai ya kasance ta zauna ta yi shiru, kawai tunani take yi na yanda za ta yi ta samu kaji. Ta fito tana tafiyarta a kan hanya, sai ta gamu da wasu kaji suna yawo. Nan fa ta gode wa Allah, ta kalli gefenta, ta kalli ɗaya gefenta, ta ga babu wanda yake kallonta. Nan fa ta dafe kajin nan, ta yi tafiyarta da su gida. Ta gasa ta ci ta ƙoshi, tana farin ciki tana jin daɗi. A haka nan kullum take yi, kullum za ta shirya da sassafe ta fita, ta zazzagaya a unguwa. Duk inda ta ga kaji, to za ta sace su, ta je ta sarrafa ta ci abinta. A kwana a tashi sai ya kasance mutanen ƙauyen nan satar kajin da ake musu ya yi yawa, sannan sun fara damuwa. Babu damar kazar mutum ta fita waje, to tabbas ba za ta dawo ba. Sai ya kasance wani lokacin ma Karina idan ta samo kaji da yawa, sai ta samu ɗan ƙaramin keji, a nan take adana su. Kullum sai ta riƙa ɗiba tana ci, idan suka ƙare Sai ta ƙara fita ta ƙara samo wasu. Iyayenta kuwa ta riga da ta raina su, su ma kuma ga su nan ne dai wasu irin soloɓiyo, duk abin da ta yi sai su ƙyale ta, ba sa wani kwaɓarta yanda ya kamata. Wata rana samarin da suke ƙauyen suka haɗa kansu akan ya kamata a ce sun fito da wannan ɓarawon kajin, sannan ba za su taɓa yi masa da daɗi ba. Hakan ko suka yi. Suka lallaɓe a cikin wannan ƙauyen ba tare da cewar Karina ta sani ba. Ta fito kamar yadda ta saba za ta yi satar kaji. Sun saki kajin ne da gayya domin su kama ɓarawon kajin. Ai ko tana danƙar wata kaza, sai ko suka yi wuf a kanta. Nan fa suka lakaɗa mata na jaki, suka tsiyaye mata idanunta guda biyu, sannan suka ɓamɓare mata haƙoranta gaba ɗaya dukkansu suka zube. Hakanan Karina kamar za ta mutu. A haka nan suka maida ita gidansu bayan sun mata wannan jina-jinar. Sai ya kasance Karina ta koma babu ido, bare har ta ga kazar da za ta sata, sannan kuma babu haƙorin da za ta tauna naman kajin. Wannan shi ne ƙarshen Karina, sannan kuma wannan shi ne ƙarshen kwaɗayayye ko kuma mai son duniya, wanda ba zai dogara da abin da Allah ya ba shi ba, zai je ya yi sata. Idan mutum yana so ya ci daɗi, to wajibi ne a kansa ya je ya nemi halak domin ya ci dukkanin abin da ransa yake so, amma ba wai ya tsaya yana ɗiban na mutane ba, yana satar na mutane, to tabbas ƙarshensa ba zai taɓa yi masa kyau ba. Ku taimaka ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.